Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka aljadid. Yau za mu yi tadribat, tadribu musawwar. Wayannan tadrib kamar exercise wanda aka samu hotuna, wanda aka suranta aka samu hotuna, shine wanda za mu yi kawai. Kuma insha Allah darasi na gaba sai mu tashi daga darasi na 15. Littafi ya zo ƙarshe kenan in Allah ya sai mu samu. Yace kam sa'atu shari, nawa ne agogon titi a nan? Nawa ne? Guda nawa ne? Daga shi ga nan guda ɗaya ne ko? Wahid, sai ko kuma ka ce wahida kenan ko sa'a. To yanzu dai mutum ya riƙe dai, in ya jance sa'atu shari shine agogon da ake sawa akan titi ɗin nan, yana nuna mutane abun nan. Kam sa'atul jidar, nawa ne agogon bango a nan? Agogon bango guda ɗaya. No? A ga larabci ba wai kowanne abun nan ba ne, a'a, ba kowanne sunansa agogo, a'a, agogon bango, agogon kan titi, agogon hannu, agogon da ake sawa aljihu, agogon da ake ɗora akan tebur, kowanne yana da sunansa a larabci. Ko sa'atul jidar, kam sa'atul jidar, sai wahida kenan ko sa'atul jidar agogon bango. Kam sa'atul jayb, nawa ne agogon da ake sawa aljihu guda nawa ne a nan? Dan ƙarami irin wanda ake sawa aljihu wanda ba a ɗaura ɗin nan. Yawwa, nawa ne? Ko shi ma guda ɗaya. Yawwa, almuhim ko an sa hoton shi ko ba a sa ba dai mutum sun in an ce sa'atu share shine agogon da ake abun a titi, sa'atu jidar agogon bango, sa'atu jayb irin agogon ƙananan agogo da ake sawa a hannu. Kam sa'atul yadi, nawa ne agogon hannu? Aljayb wanda ake sa aljihu, sa'atul yadi kuma agogon hannu kenan, shine sa'atul yadi. Ba kowanne za a tunga cewa sa'a sa'a ba, sa'a ma tana zuwa da kiyama. Kam sa'atul mindada, nawa ne agogo guda nawa ne wanda ake ɗora a kan tebul? Ga nan guda ɗaya, wahida ko? Yawa, sa'atul mindada agogon da ake ɗorawa akan tebul, sa'atul yadi agogon hannu, sa'atul jayb agogon da ake sa aljihu, sa'atul jidar agogon bango, sa'atul shari agogon kan titi. Manin rajulul jalis, wani mutum ne wanda yake zaunin nan? Wanne ne? Wani mutum ne wanda yake zaune? Kaga ma za ka yi manin rajulul waqif, manin rajulun na'im, manin rajulun dakhil, manin rajul. Da wannan sai ka iya kai making ɗin sentence masu yawan gaske. Manin rajulul waqif, wani mutum ne wanda yake tsaye can ko? Za ka iya kuma ka ce manin rajulul qa'id, wani mutum ne yake zaune ko jalis ko? Madha ya'malu rajulul waqif, menene abin da mutumin nan, mutumin da yake tsayen nan, menene abin da yake aikatawa? Madha ya'mal, mana madha yaf'al. To da wannan kai ma madha yaf'alu an-najjar, madha yaf'alu al-muallim, madha yaf'alu abuna, madha yaf'alu al-walad, madha yaf'alu an-najjar, madha yaf'alu al-muhandis, madha yaf'al, madha yaf'al. Zaka iya fitar da sentence masu yawan gaske. Madha yafhasu, menene abin da yake bincike? A irin bincike na likita ɗin nan shine alfahasu. Yawwa ko? Yawwa, madha yafhasu tabib, madha yafhasu muallim, kila bincike irin hadda ne, yafhasu hifz ko? Aina yafhasu tabibul marid, ina ne inda likita yake bincike mara lafiya? Aina ko? Aina yafhasu tabibul marida, shi ma wannan zaka iya sentence da yawa. To kuma nan ne za mu tsaya insha Allah, littafin ya kusa zuwa. A ga nan, ga nan gaba. ماذا يعمل كل واحد من الصورة؟ اكتب عمله. Menene abun da kowanne daga cikin wanda yake cikin hoton nan yake aikatawa? Uktub amalahu, ka rubuta aikinsa. Ko ga wannan tana wasa da yarinya, ga wannan yana abun nan filawa, ga wannan kuma ni ma ban gane ba, ga wannan. To ga su dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu, ya amfanar da mu da abin da muka ji. Allah ya taimake mu. Ko za a duba menene kowanne daga cikin abin da yake aikatawa. Sai a sa a comment section.
Insha Allah.
Allah taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.